ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya raya mu a cikin watan Ramadan ba kuma ka je ƙarshensa, kuma aka sami larurai na rashi wanda aka ɗaga majalisi sai a yau Allah subhanahu wata'ala ya ba da dama aka yi. Na biyu, muna godiya ga ita wannan ƙungiya da ta hasarce mu ta kuma yi mana abin da muke fata. Allah ya yarda, shine wanda ya sa ka cikin yana maka zaton kana ƙauna Annabi alaihi salamu, to ya yi maka abin arziki. To kun kyautata mana zato akan Annabi alaihi salatu wassalamu, da mu da ku muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin masoyan Annabi alaihi salamu na gaskiya, wanda suke son Allah subhanahu wata'ala, suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah subhanahu wata'ala yake son su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son su. Allah ya sa abin ya jage za a zuri'ar mu ila yawmil qiyama. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya maimaita mana. Sannan abu na uku, addu'a ce ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafara ga waɗanda suka rasu na musulmi. A cikin wannan yanayi an samu rashe-rashe wanda idan ba dauriya aka yi ba kowace irin harka sai an tsaida ita saboda yawan mutuwa da ake yi tun daga farkon Ramadanin, tsakiyarsa da kuma yanzu. To abin da muke roƙon Allah subhanahu wata'ala, tun daga zamanin Annabi Adamu alaihi salamu har zuwa yau, wanda dai riga mu gidan gaskiya, mana roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa gafara, ya lulluɓe shi da rahama, kuma ya raya su rayuwar barzahu aminina mudma'innina fi farhin wa sururin, ya kuma tashe su gobe in kiyama ta tashi, ya tashe su aminina mudma'innina fi farhin wa sururin ta taliwa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mana abin da muka roƙa musu lokacin da mu ma muka je inda suka je. Sannan abu na biyar, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala irin wannan fitintunu da suke ta tashi a tsakanin musulmi, 'ya'yan musulmi suka rikice sai shaye-shaye, wanda iyaye suka bar 'ya'yan suka kangare, domin laifin na iyaye ne, suka bar 'ya'yan suka kangare. Sannan ko munafuncin rayuwa shi ma izo, duk wanda ya zo zai sai da wani mugun abu ko ya lalata 'ya'yan mutane, maƙota suna ji suna gani za su bar shi. Wanda kuma ya nuna a kwaɓe shi, sai wani munafuki ya koma ya cuna shi, maɓannatan ko je su far masa, ba kuma wanda zai wani abu. To da haka yanzu gashi ana girbar abin da aka dasa da abin da aka shuka. To muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala dukkan wani abu na shaye-shaye da ake yi, inda ake sai da shi da inda ake samo da shi ake samo shi, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya tajfifil manabi, dai maɓuɓɓugar Allah ya bushe, Allah ya busar da ita, ya toshe idon ruwan gabaki ɗaya. Su kuma matasa Allah ya shirye su, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Sannan jami'anmu na tsaro da suke ta fafutuka wajen shawo kan wannan al'amari, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya goyi da bayansu, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ƙarfafa musu gwiwa, Allah ya taimaka musu, Allah ya ba su ikon kashe wa'annan fitintunu da suke cikin ƙasar nan, wanda suke cikin Fage, wanda suke cikin Kano. Allah ka sani, Allah ka yi mana magani. Babban bala'i akan waya ana kashe mutane babu gaira babu dalili, wadda bata taka kara ta karya ba. Wannan musifar ita ma Allah muna roƙonka ka bice ta, ta zama tarihi, sai dai a faɗi cewa an taɓa yi.
Allah muna roƙonka ka haɗa kan al'ummar musulmi. Allah ka sanya ƙaunar juna tsakanin musulmi. Allah ka fitar da ƙiyayya da hassada a tsakanin musulmi. Sannan guguwa da ta taso a wannan ƙasa tamu, wanda an samu matsala, wanda masu hankali kusan shekara ta kai 15, akwai wanda za ka ga yana cikin gidansa yana rusa kuka. Ta me ya faru? Mutuwa aka yi? Sai ce an yi abin da ya fi mutuwa. Menene? Ya ce yadda zukatan musulmi suka ɗau Annabi alaihi salamu a yau abin takaici ne. Sama da shekara 5, 15, kuka sosai, ce takaici ne. Ba wanda zai tsammaci cewa Annabi alaihi salamu a ƙasan nan za a farfaɗa masa maganganu ko mutane su goyi da baya saboda ƙungiyanci. Wannan abin akwai tashin hankali, akwai tsoro. Duk karar da Allah yake wa ƙasar nan, in aka ci gaba da wannan, wallahi zai janye mata. Ya bambanta ta da sauran ƙasashe saboda ƙaunar da muke wa Annabi alaihi salatu, amma fitina tana nema ta taso ta bice wannan al'amari. To wajibi ne iyaye da malamai a tsaya tsayin daka wanda za a yaƙi wannan zahirar, a tabbatar cewa bata ci gaba da rayuwa cikin mutane ba. Sannan muna magana ga masu mulki, to inda suke ganin kamar sun isa, kada su yadda su goya wa irin wannan abun baya. In dai Allah ne baya raga wa kowa akan Annabi alaihi salam, kuma ko ba daɗe ko ba jima, wanda duk ya taɓa Annabi alaihi salam ba wani sarari, wala sama wala ƙasa, wala duniya wala lahira, wani fili da zai iya karɓarsa in Allah ya waiwaye shi. Sai dai in ka ga yana walwala to bai waye shi ba, ba kuma wanda zai tsira in dai ya taɓa Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka muke roƙon Allah ya raba mu da wannan masifa. Allah ya hore mana ganin girman Allah subhanahu wata'ala, ya hore mana ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya hore mana ladabi na hudda da Annabi alaihi salatu wassalam da mu'amala da abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma don mai hankali abin da yake nema kenan. A Madina da magariba an yi sallah, za mu je mu gaida Annabi alaihi salam, sai ga wani mutumin Sudan ya taho a guje, sai zo ya tsare mu. Da ya tadda mu sai ya ce, Annabi za ku je ku gaishe da shi alaihi salam? Muka ce yi. Sai ce to muna roƙon ku ku yi mana addu'a, Allah ya hore mana ladabi na zama da Annabi alaihi salam. Abin da kawai ya roƙa kenan, ku yi mana addu'a Allah ya hore mana ladabin zama da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin Annabi alaihi salamu dole sai ka koyi ladabi da yadda za ka yi magana a kansa. In mutum ya faɗa yanzu nan matsala sai ta same shi. Ko ƙur'ani ne ya faɗi magana a kan Annabi alaihi salam, in mutum ya maimaita irinta a iya kashe shi. So da bai isa ba, shi bai isa ba. In muna so mu ga hujja a nan shine Annabi alaihi salatu wassalamu yana cewa a ƙur'ani, wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. To muhallin shahidi shine sahibukum. Wannan kalmar ƙur'ani ya faɗa Annabi alaihi salam, amma Malik ibn Nuwaira ita faɗa wa Annabi alaihi salam aka sare wuyansa. Khalid ya ce annabin zaka gaya wa haka? Sai ce sahibin naku haka ya ce ku yi shi, shikenan ta tabbata. Saboda haka ba a faɗar magana kan Annabi alaihi salam yadda ake sauran jama'a gurin mutane. Saboda haka sai an yi hattara. Mu da abin da ake so a gabatar, a gabatar da shi da harshe mai ma'ana da maganganu waɗanda suke akwai ladabi a ciki, wanda za su zama sun shiga zukatan mutane ba tare da an yi wauta ba. To wannan shi ake ƙoƙari a duba. Sannan na jan hankalinmu a kan mu lura cewa laifi ba shi ne ma'auni ba. Ka ɗauki laifi ka ce wannan ai laifin bai taka kara karya ba, a'a, wanda ka saɓa wa shi ne abun dubawa. Allah ya ce kar ka yi, ka yi. To taɓa Annabi alaihi salam shi ma abu ne da ya kamata a duba. Ba kalmar da aka faɗa za ka gance ta ƙanƙanuwa ba, shi wanda aka gaya wa za ka duba. Da wannan ake aunawa. To idan mutum ya ɗauka an faɗa Annabi alaihi salam, Annabi alaihi salam bai isa komai ba, dan an gaya masa ba a yi komai ba, to fa mutum ya gamu da matsala. Kuma wanda duk ya goya masa baya ya gamu da matsala.
Wanda kuma ya yarda cewa akan daidai yake, shi ma wala mai mulki wala talaka, shi ma ya shiga matsala. Saboda haka mai hattara da irin wannan abubuwan da suka taso, domin kamar rijiya ce, idan mutum ya tafi faɗawa ba muriƙa, to zai fa miƙa hannayensa ne domin ya tsira. To duk wanda ya rimbace ya riƙe, in ba wata madogara, shi ma fa rijiya za shi. To wannan guguwa ta taso, wanda duk ibi irin wannan ko ya goyi da baya, to shi ma fa rijiya za shi. Saboda haka Allah ya kiyaye mu wannan teku da ta ɓarke, Allah ya tserar da mu, Allah ya kashe wannan wuta, Allah ya bishe ta, Allah ya bice ta, Allah ya bice ta, Allah ya bice ta, Allah ya bice ta. Ina roƙon Allah subhanahu wataala maimaita mana ko ya saka da alheri da abin da Allah yake ba wa waɗanda suka yi ba Annabi alaihi salamu. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba ku, kuma Allah ya samu cikin ladan baki ɗaya. Saboda haka zan miƙa abin addu'a, abin magana gurin Malam Isa, sai ya mana addu'a. Allah ya saka da alheri, Allah ya kai kowa gidansa lafiya, kuma Allah maimaita mana, Allah maimaita mana, Allah maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam.